Shugaban jam'iyyar APC na Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ajiye muƙaminsa na shugabancin jam'iyyar a yau Juma'a. Rahotanni sun bayyana cewa Ganduje ya ajiye muƙamin nasa ne a sakamakon wasu dalilai na rashin lafiya, kamar yadda ya rubuta a wasiƙar ajiye aikin. Jaridar Premium Times ta ce baya ga batun rashin lafiyar shugaban mai barin gado, akwai zargin yadda aka tafiyar da kuɗaɗe a jam'iyyar, abin da ya sa wasu shugabannin ke ƙorafi a kai. Baya ga wannan, akwai batun dambarwar da ta biyo bayan taron jam'iyyar na shiyar Arewa maso gabas, da aka zargi Gandujen da wasu jigajigan APC a yunƙurin kawar da mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashim Shettima, daga kujerarsa a zaɓe mai zuwa. Shugaban jam'iyyar APC na Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ajiye muƙaminsa na shugabancin jam'iyyar a yau Juma'a. Rahotanni sun bayyana cewa Ganduje ya ajiye muƙamin nasa ne a sakamakon wasu dalilai na rashin lafiya, kamar yadda ya rubuta a wasiƙar ajiye aikin. Ganduje ya karɓi ragamar jagorancin jam'iyyar a watan Agustan shekarar 2023, inda ya taka rawa sosai wajen samun nasarar jam'iyyar a zaɓukan da aka yi a jihohi da dama. Amma hakan bai hana jam'iyyar fuskantar rikice-rikicen cikin gida ba, musamman rarrabuwar kawunan da aka samu a wajen shugabanci da kuma ƙorafin mutanen da suka fito daga yankin Arewa ta Tsakiya, waɗanda suke cewa kujerar su ce, saboda haka su ya dace su jagoranci jam'iyyar. Jaridar Premium Times ta ce baya ga batun rashin lafiyar shugaban mai barin gado, akwai zargin yadda aka tafiyar da kuɗaɗe a jam'iyyar, abin da ya sa wasu shugabannin ke ƙorafi a kai. Jaridar ta yi misali da 'yan takarar zaɓen ƙananan hukumomin Abuja da ke ƙorafin cewa an lafta musu kuɗin da za su biya kafin tsayawa takara. Baya ga wannan, akwai batun dambarwar da ta biyo bayan taron jam'iyyar na shiyar Arewa maso gabas, da aka zargi Gandujen da wasu jigajigan APC a yunƙurin kawar da mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashim Shettima, daga kujerarsa a zaɓe mai zuwa. Wanda ya faru a taron ya sanya wasu 'ya'yan jam'iyyar a yankin zargin Ganduje da hannu wajen kitsa yadda za a raba Shettima da kujerarsa a takarar shekarar 2027. Ya zuwa lokacin da muke haɗa muku wannan rahoto dai, babu wata sanarwa daga jam'iyyar a hukumance dangane da murabas ɗin Gandujen, abin da ke ci gaba da haifar da cece-kuce a kan wannan lamari. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.